Wasu lokutan ba a cika gane waɗannan manyan ƙasashen duniya ba. Da dama daga cikin mun san cewa China da ƙasar India abokan dabi ne, musamman akan iyakarsu. Abun mamakin dai shine a wannan karin ƙasar China ta tura ƙasar Amurka a matsayin babbar abokiyar kasuwancin ƙasar India, da darajar kasuwanci tsakaninsu ta kai dala biliyan 118 duk da tsamar da ke tsakaninsu, inda ita ƙasar Amurka ta zamo ta biyu da bambancin dala miliyan 1. To masu kallon, duk a cikin bidiyon namu ne za ku ji cewa duk da munanan har-haren da sojojin Isra'ila ke kaiwa yankin Rafa, sun dawo gadan-gadan arewacin zirin Gaza bayan ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza ta wa Isra'ila ruwan rokoki a kwanaki 2 da suka gabata daga wannan yanki. Rikicin siyasa ya barke a ƙasar Tunisia bayan gwamnati mai ci ta kwamishe 'yan jam'iyyar adawa, lauyoyi da kuma masu fafutuka. Kazalika za ku ji cewa masana kimiyya sun gano wata sabuwar duniya da take lullube da lu'u-lu'u, wato diamond. Suna kiranta da Diamond Planet. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma, link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. Sau da yawa ba a ce gane alƙiblar waɗannan manyan ƙasashen duniyan ba. Wasu lokutan kaga suna rigima da junansu, wasu lokutan kuma kaga suna abokantaka. Da yau mun san cewa ƙasar China da India abokan dabi ne. Sun ɗauki tsawon lokaci suna rikici akan iyakarsu, amma wani abu mamakin a yanzu shine wai ƙasar China ta tura ƙasar Amurka daga matsayin babbar abokiyar kasuwancin su. Da darajar kasuwancin dala biliyan 118 da miliyan 400. Inda ita ƙasar Amurka ta zo ta biyu da dala biliyan 118 da miliyan 300, bambancin dala miliyan 1. Kuma kasancewa ƙasar China a wannan matsayi babban abin damuwa ne a ƙasar India. Sai dai ba wannan bane karo na farko da ƙasar China ta taɓa kaiwa wannan matsayi. A shekarar 2021 ta kasance babbar abokiyar kasuwancin ƙasar India. Daga baya ƙasar Amurka ta zo ta ture ta, yanzu kuma ta sake dawowa. Shin ko kun san me yasa hakan ya kasance labari mara daɗi a ƙasar India? Zan ba ku wasu dalilai guda biyu, ɗaya a ɓangaren siyasa, ɗaya kuma a ɓangaren tattalin arziki. Ƙasar China ta kasance babbar abokiyar dabin ƙasar India da daɗewa, duk a lokaci guda barazana a ƙasar India. Ƙasar take bin kowace irin hanya domin ƙwace musu yankuna. A shekarar 2020 an samu gagarumin rikici tsakanin sojojin ƙasashen nan biyu, inda India ta rasa sojoji har guda 20. Tun daga wani lokaci ne alaƙar ƙasashen biyu take bakin rai. Ba su cika zama a inuwa guda ba, babu wata huɗa ko tattaunawa tsakani, komai ya tsaya cak har zuwa yanzu ba a samu wata mafita ba. Rundunar sojin ƙasashen biyu sun yi zama kala-kala har sau 20 domin samun maslaha. Amma dai shiru kake ji. China ta girke sojoji har guda 60,000 akan iyaka, kazalika ita ma ƙasar India ta girke sojoji har guda 60,000 akan iyakar. Kuma a hakan ne ta zama babbar abokiyar kasuwancin su. Dalili na biyu kuma a fannin tattalin arziki, wannan kasuwanci da ke tsakaninsu da ya fi ƙarfi ne a fannin kayan kwalliya. India na shigar da kayan kwalliya zuwa ƙasar China akalla na dala biliyan 11, ita kuma ƙasar China na shigo da kayayyakinta cikin ƙasar India akalla na dala biliyan 16. Daga shekarar 2018 zuwa shekarar 2023, yawan kayayyakin da India take shigarwa da shi ƙasar China ya yi ƙasa da rabin kaso guda cikin 100. Ita kuma ƙasar China kayayyakin da take shigarwa da su ƙasar India ya ƙaru da kaso 44 cikin 100 a tsakanin waɗannan shekaru. Daga dala biliyan 53 sai da kai dala biliyan 85. Amma shi mai ƙasar India take siyowa daga China, sannan ta ne yake taimakawa Beijing? Abubuwan da India dai ta fi siyowa daga China su ne kayayyakin lantarki irin su wayoyi, kwamfutoci, injina da ake haɗa mashina da motoci, batira da dai sauransu. Kaso 70 na batiran da ke shigowa ƙasar India yana zuwa ne ƙasar China, hakan yasa dogaro da su yayi yawa. Sun dogara da su ta wannan fanni. Sannan ta ne ƙasar China ke karuwa da hakan? Yanzu a misali yaƙi ya barke a tsakaninsu, ba fata ake ba, India sai ta bi jin jiki. Ba wa iya wajen musayar wuta ba, har da tattalin arziki, domin dogaran da suka yi da China ya yi yawa matuƙa. China za ta iya shaƙe masana'antun ƙasar India ta hanyar daina kai musu abubuwan da suke buƙata. Kuma ƙasar India ba ita kaɗai bace ke fuskantar wannan barazana. China babbar abokiyar kasuwanci ce ƙasashe akalla 120 a faɗin duniya, sannan mafi yawancinsu ba sa jituwa da ƙasar China. Kullum cikin rigima suke a teku, kamar su ƙasar Koriya ta Kudu, Japan, Philippines, Taiwan, Australia, Vietnam da dai sauransu. Shi yasa da dama daga cikinsu suka fara buɗe idanunsu domin neman mafita. Sun ɗauke kamfanoninsu daga ƙasar China, sannan sun rage dogaran da suka yi da ƙasar China wajen siyan kayayyaki. Amma tambaya anan ita ce, shin hakan zai aiki? Ta wani ɓangaren zamu iya cewa zai aiki domin ya taɓa faruwa. A nan bari ɗauke ku mu koma shekarar 2010, a lokacin da wani jirgin ruwan masu kamun kifi na ƙasar Japan ya daki jirgin ruwan yaƙin ƙasar China. An samu hargitsi sosai a tsakanin waɗannan ƙasashe biyu. Hakan yasa ƙasar China ta daina siyo ƙasar Japan wasu ma'adanan ƙasa masu muhimmanci. Hakan kuma ya taɓa tattalin arzikin ƙasar Japan. Wannan shekara ta 2010 dogaran da suka yi da su ta wannan fanni ya kai kaso 90 cikin 100. Bayan hargitsin kuma ƙasar Japan ta nemi wani gurin. A yanzu dogaran da suka yi da su bai wuce kaso 60 ba cikin 100. Duk da haka dai suna ruwa. Ita ma ƙasar India yanzu ta fara neman hanyoyin rage dogaro da ƙasar China ta hanyar bunƙasa kamfanonuwan cikin gida.
Ta yi alƙawarin ba da tallafin kuɗaɗe ga kamfanonin cikin gidan domin su nemo masu zuba hannayen jari, sannan ta ce za ta rage yawan haraji ga masu zuba hannayen jarin. Sun ware kimanin dala biliyan 26 za a kashe a wannan fanni, kuma hakan ya fara aiki. Domin ƙasar India ta samu zuba hannun jarin sama da biliyan 11, an ɗauki ma'aikata sama da 700,000 a watan Nuwamba shekarar ta gabata kawai. Amma duk da hakan fa suna buƙatar ƙasar China ba don komai ba sai don kayansu da ke da arha da kuma inganci. Domin da ƙasar da aka ce akwai yawan jama'a sannan akwai yawan talauci, za ku ga mafi yawancin kayayyakin lantarkin da ake amfani da shi a wannan ƙasa daga China suke zuwa. Dukkan su za ku ga ɗauke suke da "Made in China", ma'ana a ƙasar China aka yi su. Don haka ba ƙaramin abu ne zai iya dakatar da ƙasar China, sai dai idan har su ne suka ga dama suka daina kiran abubuwan da muke amfani da su yau da kullum. Yanzu kuma bari mu leƙa yankin Larabawa, inda Isra'ila ke ci gaba da munanan ayyukanta a yankin Rafa. Duk a lokaci guda sun dawo da mafi yawancin ayyukan nasu arewacin zirin Gaza bayan da sun riga da sun gama rusa ta. Dalili kuwa shine kwanaki 2 da suka gabata Isra'ila ta sha ruwan rokoki daga wannan yanki. Shi yasa a yanzu suka tura ɗaruruwan tankokin yaƙi da sojoji zuwa wani ɗan gari da ke yankin da ake kira da Jabaliya. Hukumar tsaron ƙasar Isra'ila IDF sun ce ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza ta sake farfadowa tare da sake sabon shiri a wannan yanki. Tunda daga nan ne suka ringa harbo waɗannan rokoki. A arewacin Gaza, sa'o'in da suka gabata jiragen yaƙin sun kai hare-hare da dama kan 'yan ta'addan yankin. Da safiyar yau mun kaddamar da wani shiri na fitar da fararen hula daga yankin Jabaliya. Daga nan har zuwa tsakiyar zai kasance yankinmu na gudanar da sabon aikinmu na soji. Domin a 'yan makonnin nan mun lura cewa ƙungiyar tana ƙoƙarin farfadowa a yankin Jabaliya, kuma za mu yi aiki tuƙuru domin daƙile su. Duk da cewa sun dawo da mafi yawancin hankalinsu zuwa arewacin zirin Gaza, har yanzu sojojin nasu na ci gaba da kai munanan hare-haren su a yankin Rafa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa a satin da ya gabata kawai Falasɗinawa kimanin 300,000 ne suka fice daga zirin. Sannan asibitin na ƙarshe da ke aiki a yankin yana gab da gazawa. Yadda ƙasashen Larabawa da na Musulmai a faɗin duniya suka yi shiru yana ƙara munana lamarin zirin Gaza. Yanzu asibiti ƙwaya ɗaya tilo da ya saura a yankin yana fuskantar barazana. Makiyayan sahayoniya sun karya kowace irin dokar jin kai ta ƙasa da ƙasa. Babu sauran wani wuri da ya rage wa majinyata da waɗanda suka jikata su je da ya wuce wannan asibiti. Bayan wannan yuƙuri na Isra'ila, Amurka ta ƙara ƙaimi wajen cicakar da take musu. Sun zargi Isra'ila tsallake dokokin jin kai na ƙasa da ƙasa ta hanyar amfani da makaman da aka kira a ƙasar Amurka wajen kashe fararen hula a Gaza. Gwamnatin ƙasar Amurka ta ce ta yi matuƙar damuwa da ayyukan Isra'ila a yankin Rafa. Sai dai duk kalaman nasa bai hana Netanyahu ci gaba da munanan ayyukansa ba, inda za ku san gabaki da ƙarya ce, yaudara ce, shiri ne da kuma munafunci.
גם אלה.
Ku ci gaba har sai mun yi nasara, haka za mu ci gaba da yi. Ruhin mutanenmu da suka rasa rayukansu zai ci gaba da kasancewa tare da mu a fannin ƙalubalen da muke fuskanta da wanda za mu fuskanta a nan gaba. Ita ma ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza ta zargi Benjamin Netanyahu da kin amincewa da wannan yarjejeniya ta hanyar kutsa cikin yankin Rafa. Sannan sun zargi shugaban ƙasar Amurka Joe Biden bisa goyon bayan da ke baiwa Isra'ila 100%. Bugu da ƙari, su ma sun ce sun yi watsi da yarjejeniya. Hakan yasa dubban 'yan ƙasar Isra'ila suka ƙara ƙaimi wajen gudanar da zanga-zangar adawa da gwamnatin Netanyahu.
In hunger strike.
Muna nan na tsawon kwanaki a yanzu domin nuna damuwarmu akan yadda gwamnati ta ƙi yin komai dangane da ƙulla yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da mayaƙan zirin Gaza.
We are now fighting.
Yanzu faɗa muke akan rayuwa. Duk da cewa a koda yaushe muna tunawa da harin da aka kawo mana, amma ya zama dole mu nuna damuwarmu akan halin da 'yan uwanmu suke ciki, domin dukkansu suna raye, babu wanda ya mutu. A jiya an ƙara tuntuɓar Netanyahu akan wannan yarjejeniya, amma wasu manyan masu ruwa da tsaki na gwamnatinsa suka hana shi ba da haɗin kai. Asali ma sai dai ƙara tura sojojinsa zirin Gazan da sun riga sun gama rusa ta. Mu dai babu abin da zamu ce sai dai adda Allah Ubangiji ya ci gaba da kasancewa da mai gaskiya. Yanzu kuma bari mu ga ƙasar Tunusiya, inda gagarumin rikicin siyasa ya barke bayan gwamnatin ƙasar ta kaddamar da wani shiri na kwamashi abokan adawa, lauyoyi, 'yan jarida da masu fafutuka. Hakan yasa 'yan ƙasar suka fara fargabar dawowar mulkin kama karya. A halin da ake ciki, sun fusata, ɗaruruwan 'yan ƙasar ne suka fito kwansu da kwarkwata su domin gudanar da zanga-zanga a babban birnin ƙasar Tunis, inda suka buƙaci a sake gabaki da wanda aka kama, sannan a gaggauta gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. Yunkurin gwamnatin ƙasar da na kame masu suka shugaban ƙasar Kais Saied ya baiwa kowa haushi. A ranar 11 ga wannan wata na Mayu, jami'an sanda sun kama wata babban lauyar ƙasar mai suna Sonia Damani, wadda aka sani da rashin tsoro wajen sukar gwamnatin ƙasar. Jami'an tsaron sun kutsa cikin wani babban gini da aka fi sani da Deanship of Lawyers domin kamo wannan lauya. Sannan duk a rana guda sun kama wasu manyan 'yan jarida guda biyu a ƙasar. Sumaman da aka kai gidan lauyoyi jiya da kuma ƙarfin da aka nuna wajen kama mai shari'a Sonia Damani, kamar mulkin kama karya ne yake ƙoƙarin dawowa ƙasar Tunisia. Wannan yunkuri na gwamnati yana da matuƙar haɗarin gaske, domin gaba yake da ya fara kamanceceniya da hargitsin ranar 25 ga watan Yuni shekarar ta gabata.
Wannan lamari dai shi ke nuna yunkurin gwamnatin Kais Saied na murƙushe duk wani ɗan adawa. Kamun babban lauya ya zo ne bayan ta yi wani jawabi da ke nuna ƙin goyon bayan gwamnatin ƙasar a wata hira da aka yi da ita a gidan talabijin, inda ta ce kusan rabin matasan ƙasar suna son barin ƙasar Tunusiya. Wasu daga cikin manyan masu ruwa tsakin gwamnatin ƙasar sun ɗauki hakan a matsayin cin fuska. Sannan wani tushe na kama ta ya samo asali ne daga wata doka da gwamnatin ƙasar ta zantar a shekarar 2022 da suke kira da Decree 54. Doka ce da shugaban ƙasar Kais Saied ya sanya wa hannu. Hukumar tsaron ƙasar ta ce an samar da wannan doka ne domin yaƙar masu yaɗa labaran ƙarya. Sai dai masu suka gwamnatin ƙasar sun ce an samar da dokar ne kawai domin murƙushe 'yan adawa. Kamar da rahotanni suka bayyana, aƙalla mutane 60 ne ke tsare a hannun 'yan sanda da suka ƙunshi lauyoyi, 'yan jarida da wasu manyan shugabannin jam'iyyar adawa bisa zargin karya wannan doka. A yau a ƙasar nan ana kama kowa bisa kowane irin laifi. Sannan da dukkan alamu suna so su yi zagon ƙasa ga zaɓen shugaban ƙasa da ke karatowa. Kuma idan har hakan ta tabbata, Tunisia za ta faɗa cikin gagarumin rikici da zai kai ga rushewarta. Don haka muna kira a gudanar da zaɓe akan ranar da aka tsara. Shi dai shugaban ƙasar Tunisia Kais Saied ya hau kan karagar mulki ne a shekarar 2019. A shekarar 2021 ya kori Prime Minister ƙasar, sannan ya dakatar da majalisar ƙasar. A shekarar 2022 kuma ya gabatar da wata doka da za ta ba shi damar kwamushe duk wani lauya. Masu suka gwamnatin ƙasar sun kira hakan da juyin mulki. Mun ji labarai kala-kala daga bakin masana kimiyya akan abubuwan da suke ganowa a sararin samaniya, wato space. A wannan karan sun gano wata sabon duniyar da Ubangiji ya halitta da lu'ulu'u, wato diamond. Sun kira duniyar da 55 Cancri E. Kamar da rahotanni suka bayyana, wannan duniya ta ninka duniyar mu ta girma har sau biyu, sai dai karama ce idan aka danganta ta da duniyar Uranus da Jupiter. Tambaya ana ita ce, me yasa aka yi wannan duniya da lu'ulu'u? A namu imanin zamu ce Ubangiji yakan halicci abu a duk yanda yake son sa, yayin da imanin masana kimiyya ya fita daban. Kamar da suka bayyana, duniyoyi akan halicce su ne da kura da sinadarin gas. Sai dai ya danganta da daidaiton wannan gas. Mu ɗauki duniyar mata da matsayin misali. Duniyar mata tana da ƙarancin wani sinadari da Turawa suka kira da carbon oxygen. Shi yasa lu'ulu'u, wato diamond, ba shi da yawa a wannan duniya tamu. Wasu duniyoyi suna da shi da yawan gaske, kamar ita wannan sabuwar duniya da suka gano. Ita kusan gabaki ɗayanta ma da sinadarin carbon aka halicce ta. Kuma a cewar masana, lu'ulu'u na samuwa ne idan wannan sinadari na carbon ya gamu da tsananin zafi da matsin lamba, sai ya daskare ya koma crystals. Ma'ana zai daskare ya koma wani abu mai kyalli, shine lu'ulu'u. Ita kuma wannan duniya tana daga baki da abubuwan da ake buƙata. Shi yasa masana kimiyya suka yi imanin cewa sinadarin carbon ɗin da ke wannan duniya ga baki ɗayansa ya zama lu'ulu'u, domin tana da zafin digiri 2400 a ma'aunin zafi, wato 2400 degrees Celsius. Na san za ku tambaye ni, shin za a iya zuwa wannan duniya domin a samu wannan lu'ulu'u? A zahiri dai hakan ba mai yiwuwa bane saboda irin nisan da wannan duniya take da shi. Tana da nisan wani abu da suka kira da light year 41. Duk light year ɗaya tana da nisan kilomita tiriliyan 9.5. Haka ba mai yiwuwa bane a ce dan adam zai iya zuwa can. Amma ta wani ɓangaren za a iya cewa zai yiwu. Domin ita wannan kilomita tiriliyan 9.5 na nisan light year daidai yake da kilomita 40,000 a wannan duniya tamu. Sannan ko da dan adam ma ya samu damar zuwa wannan duniya, zafi kaɗai zai kashe shi a cikin 'yan daƙiƙo, a cewar masana. To masu kallon, duka duka dai an na kawo ƙarshen labarin namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran mu? Haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma follow, ku like, ku share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawa ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku yi sauke ta kan wayanku na Android ta hanyar garza zuwa Play Store. Masu iPhone kuma link ɗin website ɗin mu na ƙasan comment section. Ku ci gaba kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.